Duniya ana abubuwan mamaki.
Me kuma ya faru?
Wai ina zaune kusa da wata kwata, sai ga wata mata mai ciki ta zo za ta tsallaka. Sai na ji ɗan cikin nata na cewa, "Ina kwana, baba?" Sai matan nan ta lura, sai ta ce min ina kama da babansa, shi yasa ya gaida ni.
Yo, wannan har abin mamaki ne, ni da aka yi min abin da na kusa zaucewa.
Wani abu ne?
Ka tuna ɗaurin auren da na je Kaduna shekaran jiya?
Eh, ƙwarai na tuna.
A wannan ranar mun makara ɗaurin auren nan sosai, don sai da ya rage saura minti 30 sai ga Lado babban direba. Ya ce zai kai mu har gurin ɗaurin auren nan a minti 25. Wato daga Kano Line zuwa garin Kaduna a minti 25. Muka hau mota, Lado direba ya kwashi mota a miliyan. Gudu muke, gudu muke. Kai, in taƙaice maka, da gudu ya gudu. Kwatsam sai muka wuce iska. Ai kuwa nan kowa da ke cikin motar nan ido ya raina fata. Ana kakarin neman iska an rasa. Kawai ihu fasinjoji suke suna cewa direba ya rage ko mu samu mu koma inda iska take. Sannan fa direba ya rage gudu har muka dawo inda iska take. Sannan fa kowa ya dawo hayyacinsa. Muka ci gaba da tafiya, canjin kaɗan sai ga mu a garin Kaduna. Mun yi sauri sosai don lokacin gaba ɗaya mintin mu 20 daga Kano Line zuwa Kaduna. Kowa ya ji daɗi saboda mun zo a kan lokaci. Ba mu ƙarasa gurin ɗaurin auren ba fetur motar mu ya ƙare. Direba ya lallaɓa mota muka ƙarasa gidan mai. Ana ta tambayar direba kuɗin mai, kuɗin mai, shiru. Direba na nawa za a zuba, shiru. Wai ashe direba ya mutu. Da aka yi bincike, wai ashe ya fi minti 30 da mutuwa.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.